Ƙarshen rashin kunya shine mace ta iya zakewa zina. Abun kunya da tonuwar asiri na ƙarshe shine mace ta yi cikin shege. Ƙololuwar rashin imani wanda mace za ta iya aikatawa shine ta kashe ɗan cikinta da hannunta. Duka waɗannan abubuwa uku da na ambata maka, macen da ke iya zakewa zina tana iya aikata su. Domin kuwa yin cikin shege abu ne mai sauƙi ga macen da ke aikata zina. Duk kuwa macen da ta yi cikin shege, kashe ɗan cikinta abu ne mai sauƙi a gare ta domin ta kuɓuta daga abin kunyar da ta jazawa kanta. Dr. Mansur Isa Yalwa ya amsa wata tambaya da aka aika masa. Wata baiwar Allah ce take tambaya cewar ta aikata zina sannan ta yi cikin shege kuma daga bisani ta kashe wannan ɗa da ta haifa. Menene hukuncinta? Yayin da malam ya buɗe baki sai ya ba da wannan amsa.
Ni bazawara ce, na yi ciki, sai ranar haihuwa na je wani guri na haihu, sai na kashe yaron. Bayan na kashe yaron, to yanzu sai tsoro ya kama ni, malam yaya zan yi? Kuma na daina, na tuba. Malam, Allah zai yafe mun? Sannan me zan aikata wa Allah ya karɓi tubana?
والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما. Allah Maɗaukakin sarki ya ce waɗanda ba sa shirka, ba sa kisan kai, kuma ba sa zina, duk wanda ya aikata wannan abin da aka faɗa zai haɗu da babban laifi. Sai dai waɗanda bayan sun aikatan suka tuba, suka yi imani, kuma suka yi aiki nagari wanda ya maye gurbin wancan mummunan, to irin waɗannan kan Allah Maɗaukakin sarki zai canza munanan ayyukansu su koma kyawawa, saboda Allah Maɗaukakin sarki ya kasance mai gafara ne mai jin ƙai. ‘Yar uwata, tunda maganganunki sun nuna kina magana ne a cikin alhini da nadama da tsoro da fargaba da damuwa da dugunzuma akan mummunan laifin da kika aikata, wanda kin haɗa kashi biyu cikin ukun abin da wannan aya ta faɗa. Kin yi zina kuma kin yi kisan kai. Kowane ɗaya daga cikinsu yana iya sa ki faɗa a cikin halaka wadda babu wanda ya san yawanta sai Allah. To amma Allah Maɗaukakin sarki bayan ya faɗi wannan aya ya ce ƙofarsa ta tuba da karɓan bayinsa waɗanda suka yi nadama da gaske suke neman shiriya a buɗe take. Ya buɗe ƙofarsa ga waɗanda suke shirka ma suke kafirci, ya ce idan sun tuba suka daina kafircinsu zai yafe musu. Qul lil ladina kafaru in yantahu yughfar lahum ma qad salaf. Ballantana ke da naki bai kai kafirci ba. Idan da gaske kike yi, to Allah Maɗaukakin sarki ya san gaskiyarki kuma Allah zai shiryar da ke. Wannan tuba da kika yi, ki ƙara ƙarfafa ta, ki ƙara gaskata ta, ki kuma ci gaba da yin ayyuka nagari a cikin imani. Allah Maɗaukakin sarki ya ce idan kin shiga cikin haka, to Allah zai canza laifinki ya dawo kyakkyawan aiki. Ina fata Allah ya gafarta miki wannan abin da kika yi, Allah ya gafarta wa ire-irenki da suka yi abu kwatankwacinsa ko sama da shi ko ƙasa da shi. Allah ya gafarta mana gaba ɗaya. Ina amfani da wannan dama yi kira gare ku gaba ɗaya, ya ku bayin Allah. Ku yi abin da wannan baiwar Allah take ce ta yi, shine tuba da nadama. A lokacin da mutum ya riga ya aikata laifi, to kar ka rinka duba girman laifin, ka rinka duba faɗin rahamar Allah. Amma kafin mutum ya aikata laifi, kar ka rinka duba faɗin rahamar Allah, ka rinka duba girman laifin da girman Allah. Haka tunda ta riga ta yi ya wuce, Dukkan ku waɗanda suka aikata laifi, mu tuba zuwa ga Allah. Dukkanmu masu laifi ne, dukkanmu masu kurakurai ne. A yayin da kuke jin girman abin da wannan baiwar Allah ta yi, kuna mantawa da girman ku kuma abin da kuka yi ne, ko da ba irin wannan ba ne. Kowa a cikinmu mai saɓo ne, kuma kowa a cikinmu yana ninkaya a cikin laifinsa, wanda inda ba don rahamar Allah ba, da Allah Maɗaukakin sarki ba zai yafe masa ba. Dukkanmu mun yi tarayya a cikin laifi, amma mun bambanta a cikin nau'ukan laifuffukan ne, inna sa'ayakum la shatta. Don haka dukkanmu mu tuba zuwa ga Allah. Ya ayyuhal ladina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha. Ku tuba zuwa ga Allah tuba ta gaskiya. Asa Allahu an yukaffira ankum sayyi'atikum, asa rabbukum an yukaffira ankum sayyi'atikum. Allah madaukakin sarki zai gafarta muku laifukan ku.
To fa ƴan uwa, wannan kaɗan ne daga cikin irin musibin da za su iya riskar dukkan macen da take aikata alfasha. Na sha faɗi na kuma sha maimaitawa cewa namiji yana iya zuwa ya sheƙi aya ya alfasha da yawa, da ƙarshe ya tuba ya zo ya zama limamin unguwarsu, amma mace tarihin ta ba mai goguwa ba ne. Shi yasa zaka ji ana cewa wancan tsohuwar karuwa ce, amma ba zaka ji ana cewa wane tsohon mai neman mata ba ne. Ko da ko an sani ba za ka ji an masa laƙabi da hakan ba. Sannan da yawa daga cikin mata waɗanda suke irin wannan abin, abin yakan dawo musu a lokacin da suka zo aurar da yaya. Ya ke budurwa wacce kike sallama kanki ga mijin da ba naki ba, ya ke bazawara wacce kike ba da kanki ga mijin da ba naki ba. Ki sani cewa idan a yau baki da yaya ko kuma yaranki ƙanana ne ba su da hankali ba su yi wayo ba, wata rana za ki iya yaya kuma wata rana yaranki za su girma. Ta iya yiwuwa wata ran ƴarki ta zama budurwa, wani zai zo mutumin kirki kamili zai nemi aurenta, a ce masa kul ya auri wannan ƴa taki domin uwarta ga abin da ta yi a baya. Shin ba kya jin tsoron wannan lokacin? Ba kya jin tsoron lokacin da watakila ɗanki zai zama saurayi ya je neman aure a ce kada ku bashi, uwarsa tsohuwar karuwa ce? Da haka yana da kyau a riƙa sara ana duban bakin gatari. Kada abin duniya ɗan ƙil da zaki samu a yanzu ya tsone miki ido, ki rusa rayuwarki ta nan gaba, domin kuwa abin da ka shuka shi za ka girba. Bari in ba ku misali da wata budurwa wacce wani saurayi yaudare ta ya mata ciki. Menene ya biyo baya?
To me ya faru har ka yanka ta?
Eh, tabbas yarinyar ka gane muna haɗuwa da ita kamar yadda samari suke haɗuwa da kowace mace. Wannan kuma har saɓani ya kawo akwai ciki a tsakanin ni da ita.
Kai da ita akwai ciki?
Ƙwarai kuwa, tabbas.
Ka yi mata ciki kenan?
Tabbas haka ne.
To wata nawa ne cikin?
Ta ce min wata 3.
Ita ce ta ce ma wata 3?
Ƙwarai kuwa.
To sai me ya faru da ta ce maka wata 3?
Ta ce ne kawai akwai ranar da mamarta za ta yi tafiya.
Eh.
Ita kuma wannan cikin mamarta ta fara gano ta da shi.
Aha.
Da ta tsaya da wannan cikin har mamarta ta gano kanta da shi, ƙwara ta kashe kanta.
To.
Sannan a gurin da muke haɗuwa da ita muka zauna muke yin fira, ni daman daga gurin bulaguro ma nake.
To.
Ina tare da wuƙar da nake amfani da ita ta aikin lemo, wannan ko a koda yaushe ma ba shi lallai a nan gurin ba, ina tare da abata. Wannan mun zauna da ita ta ɗau wannan wuƙar da hannunta take cewa ko ta kashe kanta ko kuma in kashe ta. Ta ce amma ƙwara in kashe ta saboda ni a gurin bulaguro nake, zan yi tafiya ta ba tare da kowa ne ya sani ne wannan aikin ba.
To.
Sannan kuma hakan ya faru na kashe ta ɗin, ina Abuja na ga zamana ai na kashe mutum.
To amma itan ya aka yi har ta sa kai ka yadda ka kashe ta?
Eh, tabbas haka ne yallaɓai. Ita ta amince akan cewar in kashe ta.
Ok, ita ce ta baka dama akan cewa ka yanka ta.
Ita ce ta bani dama. Tabbas haka ne yallaɓai.
Kuma sai ka yanka ta.
Tabbas yallaɓai.
To a kwance ka yanka ta ko a durƙushe ko a jingine ko a kwance?
A tsugunne muke ni da ita yallaɓai.
Eh.
Tabbas wannan a tsugunne take har ta ɗau wuƙar ta riƙe da hannunta ta danƙa mini akan cewar in yanka ta.
To sai ka yanka ta.
Da na yanka ta ni kuma kawai ina yanka ta sai na bar gurin.
To mutanen gari fa?
Ina barin gurin. Eh?
Ba koma cikin gari ba ne?
A'a, ban koma cikin gari ba.
Daga nan kawai wucewa kai?
Kawai daga nan na wuce ne.
To ina wukar da ka yanka ta fa?
Wuƙar da na yanka ta tana kwanar dawaki, gurin da na tsaya ne fitsari na ga ban ga amfanin in tafi da wuƙar da take hannuna ba saboda har na ɗaure da ita.
Eh.
Sai na je ni gurin da zan yi fitsari sai na sa ta ƙarƙashin ledojin fiyo wuta a bola kenan.
Eh. Ka binne ta a wurin kenan?
Tabbas ka ji abin da ya faru. Eh, ƙwarai kuwa na yi tafiya ta. Bayan tafiya ta.
To ka yi nadama?
Tabbas bayan tafiya ta shine na yi nadama.
Na gani ma rayuwa ta bata cancanta in ci gaba da rayuwa a haka ba, ba tare da an mun hukunci ba, kuma ba tare da an san ni kowaye ba.
Gaskiya ne. Iyayenka fa suna da rai?
Eh, iyayena, mahaifina Allah ya mai rasuwa tun shekara 15 da suka wuce.
To
Mahaifiya nake tare da ita, ita ma kuma ƙarfinta ya ƙare, wannan har ta kai yanzu ba ta nan, tana tafiya irin baran nan wani gari nesa haka daban.
To yanzu ya kaji da kake hannun 'yan sanda?
Ni tabbas ni ma dalilin hakan ne na ji ba zan iya rayuwa ba, shi yasa daga Abuja kawai na kawo domin a yanke min hukunci daidai da abin da na aikata.
Kin ce to me yake miki lokacin da kuka haɗu?
Ta ita in zo in na tafi unguwa, ya je unguwa idan.
Eh, sai kika raka shi? To ya miki alƙawarin aure ne ko kuwa?
Eh, ya ce zai aure shi matan shi uku.
Ya ce matan shi uku? Zai aure ki? To kuma sai bai aure ki ba. To yanzu ya san kin haihu?
A'a.
To lokacin da ke ciki da ke da ciki ba ki gaya mashi cewa kina ciki ba?
Na ta tayi ya ce na ce iya da ciki. Eh, ciki na aka biyu ne, ya ce ta da ciki garan. Ke ya ce in bi uban waye in mun ciki ga shi inda.
A ina kika haihu? A ina kika haihu?
Gusau.
A Gusau?
To kun dai ji abin da ya faru da wannan. Dan haka nake nasiha a gare ku, ku yi wa kanku faɗa tun kafin lokaci ya ƙure muku. Allah ka shirye da mu da mu da zuriyar mu, ka tsare mu daga kowace irin alfasha ta zahiri da baɗini, babba da ƙarama. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.